Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana. Shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara Umar. To har yanzu ne muna cikin littafin mu mai suna Ƙaddara, littafin Zuwairat Ummu Maryam ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda Mudassir yake cewa, "Mama, ki amsa mana ki riƙe in koya miki yadda za ki yi amfani da shi," ya faɗa mata kasancewar dukan wayar ya masu caji kafin ya taho. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Yanzu wannan nawa ne? Inna ta faɗa cikin mamaki. Eh mana, bai da tsada, ya faɗa mata. Amsar waya ce daga hannun shi cikin farin ciki da mamaki. Ni kam wa zan kira da wannan katuwar wayar, ta faɗa kamar wata tsohuwa. Ni mana da kuma Hajjo, ya faɗa ya kira sunan nata cikin yanayin yadda bai iya Hausa sosai ba. Amsar wayar ya kunna ta, sai da ya gama button ya nuna mata yadda za ta iya receiving call. Ya nuna mata yadda za ta iya kira. Ya miƙa mata waya akan ta gwada. A cikin wayar sai ya saka number ta ya kira ta, ya nuna mata yadda ta yi amfani da shi. Ta ɗauka, ya gwada kiranta. Lafiya lau ta amsa, ban dariya ba abin da ke tashi a cikin ɗakin. Jikinta na rawa ta ce, da akwai lambar maƙotanmu, sun rubuta min tuntuni kafin mu rabu da babansu. Bari in nema, Allah ya sa in gan shi, ka taya ni saka lambar don in kira ko zai shiga. Tana saurin miƙewa. To kawo mu gani, ya faɗa yana gyara zama. Da sauri ta shiga cikin kayanta, babu inda bata duba ba. Amma bata ga wannan takardar da Hajjo ke rubuta mata lambar maƙotansu ba. Mudassir yana kallon ta yadda take nema duk ƙarfinta. Ƙilan ko yana cikin kayan ba za ki gani ba, saboda yadda yake dubawa. Miƙewa ya nufi ta yana cewa, ki zauna bari in duba miki, ya faɗa mata. Da sauri ta ce, kamar na yar da takardar, baya ciki, ta faɗa mishi. A'a, ki zauna ya duba miki, ya faɗa mata. Bawa musu ta dawo ta zauna da sauri. Bending ya yi over kayan da ya fidda. Abu na farko da ya yi, ya duba cikin tsohon mazugin ko suna ciki, amma sai ya ga babu komai. Kawai haka nan ya ji gaba ɗaya rayuwar wani iri. Gashi can yana da designer bag kala-kala ya bar su can Ingila, sannan yana da well well wardrobe, amma ga blood ɗin shi kaya a watse. Wayar ta kasance kamar mahaifiya a gare shi. Kan kayan ya dawo yana ɗaukar su yana buɗawa, yana ɗaɗɗaga kayan kamar leda haka yake taɓa kayan. Ya san ba zai iya taimakon dukkan familin ba, amma tabbas zai iya taimakon ita sosai. Zai sama mata rayuwa mai kyau insha Allahu. Bond da ke tsakanin mom ɗin shi da ita ya riga ya yi transfer a kan shi. A hankali ya dinga bin kayan, ya lura 'yan gidan ba su minti 2 ba su leƙo ta window ba, hakan bai dame shi ba. Yana cikin saka kusan last takarda ya faɗo ƙasa. Da sauri ya ce, gashi nan ko, ya faɗa mata cikin farin ciki. Da sauri ta miƙe ta ɗauki takardar. Duba min sunan waye suka saka, ta faɗa mishi. Amsar takardar aka yi wa rubutu kamar tafiyar agwagwa yayi ya duba. Kamar amin bai ƙarasa ba ta ce, yauwa wallahi shine. Da Allah kira min number, ta faɗa miki cikin gaggawa. Dawowa ya zauna ya fiddo nashi wayar yana neman ya yi mata transfer. Sai da ya cikin mota ya ɗauko back sim ɗin shi ya tura mata kati na wanke. Na saka miki 1000 don kira. Zai ishe ki na ɗan wani lokaci kafin ya ƙare, ya faɗa mata yana komawa ya zauna. In rasa abin da za ta yi sai cewa ta yi, Allah ya kai haske kabarin yaya Jamila. Wasu abin da ta faɗa cikin jin daɗi. Amin, ya amsa mata yana saka namba ɗin cikin wayarsa. Addu'a take Allah ya sa ya shiga, ta san Ammi kowace tana tare da wayarta a kusa a kowane lokaci yana hannunta. Mudassir yana gama sakawa, ya yi dialing ya saka lambar a loudspeaker. Jira kawai suke ya fara ringing, kawai sai suka ji ya fara ringing. Idanuwa Inna ta zaro. Mudassir ya miƙa mata wayar don ta yi magana da wadda take so. Ringing kaɗan aka ɗauka da sallama. Da saurin Inna ta amsa tana cewa, Amin Saminu ne ce Habiba, maman Hajjo, ta faɗa voice ɗinta na rawa. Allah sarki, ashe ana magana da manya irin ku. Kina da lamba ta shine ko ki kira ni, ta faɗa cikin dariya. Ku yi haƙuri, kin san babu waya a hannuna. Yaya kowa da kowa? Ta tambaye ta. Lafiya lau, kowa lafiya. Kin san baban su Hajjo ya ƙaro amaryar ko? Shiru Inna ta yi wa moment, Mudassir yana kallon ta. A'a, ashe yayi. Allah ya ba su zaman lafiya. Dan Allah zan iya magana da su Hajjo kuwa? Ta faɗa cikin sanyinta.
Eh, bari a kirawo ta, na san ƙila ta fara suyan auren yanzu, ta faɗa. Inna bata yi mamaki ba saboda ta san ta aika wa Hajjo kuɗi, ta faɗa mata tana soya awara a ƙofar gida. Allah sarki, ya harkoki? Inna ta sake faɗa mata. Alhamdulillahi. Yanzu shikenan kin tafi, baki dawowa ko da halin yaron da suke ciki. Gaskiya Hajjo ta yi karanta da halin da take ciki. Ya zan yi to? Babu sauran aure a tsakaninmu. Insha Allahu wata rana sai labari, in ji Inna. Nan suka cigaba da hira yayin da take jira a kira Hajjo. Hajjo ta gama aikinta na cikin gida ta fito tuyan awara aka zo kiranta. San bata gane abin da ake cewa ba har sai da ta ce, "Inna kuma ban gane Inna na son magana da ni ba, tana ina?" Ta faɗa. Tana goge idanuwanta da hayaƙi ya mata yawa. A waya ta kira ta ce a kirawo ki. Ai kam da gudu ta kwashe auren, ta kalli yaron da aka aiko ta faɗa mishi ya tsare mata auren, za ta je ta dawo. Ta faɗa tana bazawa da gudu zuwa gidan Ammi. Da gudu ta shigo tana cewa, "Gani, gani nan," ta faɗa cikin very low voice ɗinta. Inna da ke kan waya na jin muryar Hajjo sai ta fara hawaye. Mudassir ma ji yayi duk jikinsa babu daɗi, wato rashin uwa abu ne da yayi matuƙar wahala a rayuwa. "Innata, wayyo innata," Hajjo ta faɗa tana ƙwace wayar daga hannun Ammi tana fashewa da kuka sosai. "Ya kike?" Inna ta faɗa cikin ƙarfin hali tana son ta yi acting normal. Kukan Hajjo yana matuƙar taɓa ta. "Inna, mutuwa zan yi wallahi inna, baiwa ta fi ni daraja yanzu. Baba bai son mu, baba kullum duka na yake kuma ya ce in bashi abinci. Inna, tunda kika tafi bai taɓa ba mu ko sisi ba, ni ce nake ciyar da shi da yaran." Take take faɗa mata da sauri kamar dama jira take ta yi ta magana da ita tsawon shekaru. "Inna, kuɗin da kika aiko min amshewa ya har harba min ciki yayi, wallahi inna na rame sosai, ban iya bacci, ban iya cin abinci. Yanzu kawo matar shi kullum dare su dinga ihu, ba su damuwa da muna jin su. Inna, matar shi ni ce baiwarta, ni ce nake mata komai. Inna, ni ce zan yi mata girki, in goge mata ɗaki, in yi mata wanki, in yi mata duk aiki kuma in dafa mata abinci, sai ta ba mu kaɗan da ko mutum ɗaya bai isa ba. Wallahi mutuwa zan yi," ta faɗa tana kuka cikin ƙarfi. Mudassir da kai ƙasa yayi yana jin ranshi yana masa zafi, shi kam ya ɗau alwashin auren Hajjo. Sannan zai bata farin ciki a rayuwa har ƙarshen rayuwarsa. Sannan sai ya tabbatar ya aika mahaifinta an je an masa hukunci. Idanuwansa sun yi ja kamar zai kuka. Inna kuka take cikin sanyinta. Ta riga ta san ba kuɗi gare su ba kuma ba gata gare su ba. Yaranta ba su irin wannan baƙar wahalar balle Hajjo da ke taimaka mata wajen kula da komai kamar baiwar wasu. Kuma inna, wallahi kullum ƙasa nake zuwa kasuwa ina sayo kayan awara, duk ƙafafuwa na ciwo suke mini. Amma duk wahalar da nake, babanmu cewa yayi in har na yi wa matar gardama ta kawo ƙara ta gunshi zai zane ni. Hajjo abubuwa da dama na cikin ranta ta faɗa tana kuka sosai. Inna ɗora hannu ta yi kan bakinta. Mudassir kamsar da kai ƙasa yayi yana jin wani irin baƙin ciki a cikin ransa. Ya san ko da kuwa unknown person ya ji ana masa wannan abin sai ya tsorata shi kuma sai ya ɓata mashi, balle kuma ce ‘yar uwar shi kuma ƙaramar yarinya. Saboda jin shekarunta ta yi ƙarama sosai. "Me yasa kika nuna wa babanku kuɗin? Ba faɗa miki ne kar ki faɗa mishi ba?" Inna ta faɗa tana yadda ta voice ɗinta saboda ta kawar da zancen da itin take. "Wallahi inna ban faɗa mishi ba. Haka nan ya zo ya ga kuɗin, ni dai inna ki dawo," ta faɗa tana kuka. "Kin san saki uku ne, ban iya zuwa. Kin sani yar albarka," ta faɗa tana hawaye. "Na sani inna, amma ni dai na san ƙila hallaka ni za su yi. Suna bani wahala sosai, duk jikina ciwo yake kuma dole in soya awara saboda mu samu mu ci abinci," ta faɗa cikin hawaye. Mudassir dai can't wait to see wannan bakin da yake magana. Her voice is sharp sharp and she talk very fast. "Kar ki damu, wata rana sai labari," in ji inna. "Yaushe zai zama labari inna, yaushe? Kuma kin san har matar babana cewa ta yi wai in je wani aiki wani gida, na ce mata a'a. Yau waye albarka, kar ki je. Kar ki bar ƙannen kin je," inna ta bata amsa. "Inna, ina kika samu kuɗin da kika aiko mana?" tambaye ta. Wannan lokacin ta daina kuka. "Yauwa, kin tuna da yayata da nake yawan faɗa miki? Ɗanta yana ƙasar Turai?" Inna ta tambaye ta tana kallon Mudassir da kanshi ke ƙasa. Dariya Hajjo ta yi kafin ta ce, "Ai inna, in mutum na tare da ke dole zai san shi. Ba wannan wanda kike cewa Mudan ba?" Dariya Mudassir ya yi jin an ce mishi Mudan. "Yauwa, shine ya dawo. Shine ya kawo mana kuɗi da kayan abinci." Inna bata ƙarasa ba Hajjo ta ce, "Allah sarki. Amma ya kyauta, Allah ya biya shi. Ina ma ina nan nema in gan shi. Kar ki damu dan Allah, ki kula da ƴan uwanki." "To inna." "Inna, kina ji na?" "Eh, ina jin ki," inna ta amsa mata.
In kin ga wanda zai zo kuma kina da kuɗi a hannunki, don Allah ki siya min bireziya. Kin san wancan nawan sun tsufa kuma matar baba tana kallon su. Wai sun yi min girma. Inna rasa inda ta sa kanta saboda kunya. Za ta buɗe baki ta yi magana sai ta ce, "Kar ki manta da lambar 42 ne." Ta ƙarasa maganar Mudassir da ɗaga gira ɗaya tare da shafa kan shi. Abin look like coincidence, inda bai san su ba zai ce it all set up to get him. Kawai she wonder why yar 17 za ta saka bra ta 42. Ki kula da yaran, ki faɗa wa Ammi ta ajiye wannan lambar, nawa ne, insha Allah zan dinga kira muna gaisawa, ta faɗa mata. Hajjo bata ƙara bin ta kan zancen bra ba saboda ta san Inna da kawaici. Ta riga ta san ta. To Inna, ki gaida kowa da kowa, don Allah ki dinga kira kullum. Yau wani irin sanyi nake ji, ta faɗa mata. To na ji. Inna kallon Mudassir ta tana ƙoƙarin miƙa mishi wayar don ya kashe. A hankali ya ɗaga kai ya kalle ta. Inna, na nuna miki yadda zaki kashe wayar fa, ya faɗa cikin sanyinsa da murmushi a fuskarsa. Na yi tunanin za ku gaisa, ta faɗa mishi. Oh yes, ya faɗa yana amsar wayar daga hannunta. Hajjo da ke sauraron na jin muryar namiji. Abin da ta fara tunani shine, waye wannan? Me yasa yake zaune a nan wurin? Kenan duk magana da ta yi akan Breziya ya ji. Assalamu alaikum, Mudassir ya faɗa yana murmushi a fuskarsa. Da sauri Hajjo ta ce, "Inna, waye?" ta faɗa da ƙarfi.
Murmushi Mudassir yayi ya ce mata, "Ɗan uwanki ne Mudan," ya faɗa kamar yadda ta kira shi. La, ina wuni, ta faɗa gabanta na dukan uku uku. Lafiya, yanayin rayuwa, ya tambaye ta cikin sanyinsa. Lafiya lau, ta faɗa cikin fargaba, ba don komai ba sai yadda ta yi maganar bra a gabansa. ‘Yar uwa, ki yi haƙuri kin ji? Wata rana sai labari, ya faɗa mata cikin hausar shi da ta kasa kunne don ta fahimta. Shiru ta bata ce komai ba. Insha Allahu in zan sake zuwa zan zo wajenki. Wannan karin tafiyar cikin sauri ya zo min, kin ji ko, ya faɗa mata yana kwantar da voice ɗinsa. To, ta amsa mishi. Yauwa, ki ci gaba da haƙuri, insha Allah kuma ya kusa zuwa ƙarshe, ya sake faɗa mata. To, ta amsa mishi cikin total belief. Kawai haka nan take jin komai zai tafi daidai tunda har ya ce hakan. Kuma ta lura yana da kuɗi tunda har ya ba Inna wa'innan sabbin wanke ɗin masu yawan gaske. Ki faɗa wa mai layin nan zan ɗauki lambar ta don mu dinga gaisawa kafin in dawo. In kawo miki naki wayar. Idanuwa Hajjo ta zaro daga inda take tsaye tana cewa, "Ni ma waya zaka siya mun?" ta faɗa cikin serious. Eh mana, ai ba komai ba ne, ya faɗa mata cikin farin ciki. Abin da ya fara tunawa game da ita shine yadda ta nuna farin cikinta lokaci ɗaya don za a saya mata wa. Ya san mutane da yawa will not appreciate phone gift as it nothing to them. Ita kam yadda ta yi magana tamkar ya ce zai bata duniya da abin da ke cikinta. Amma na gode. Kai ne zaka siya Inna waya? Na ta ce wannan layin nata ne. Ta faɗa sound like someone that da ta rasa hope ga baki ɗaya. Wannan ba wani abu ba ne, insha Allah musamman saboda ke zan dawo sati 2 masu zuwa don in kawo miki waya da kuma wasu abubuwan. Wani irin daɗi Hajjo ta ji cikin ranta. Nan da nan ta ji duk wani damuwa ta tafi, sai ka rantse ba ita ce ke kuka few minutes back ba. Allah ya kai mu, shine abin da ta faɗa, ko kaɗan bata kawo anything cikin ranta ba. Amin, ga Inna ku gama magana, ya faɗa yana miƙa Inna wayar again. Kamar ba za ta amsa ba, ta amsa ta ce, "Sai na sake kiran ku, kar ki manta da magana kula da yaron nan," Inna ta faɗa mata. To Inna, kin ji ya ce zai saya min waya, ta faɗa cikin farin ciki. To, Inna ta amsa. Inna, amma bai ji maganar abin da na yi ba ko? Ta faɗa tana kwantar da voice. Sai na sake kiran ku, Inna ta faɗa a taƙaice tana sake miƙa wa Mudassir wayar. Amsa ya kashe wayar sannan ya ce, "Amma na ji daɗi sosai, insha Allah zuwa gida zan yi wa Daddy magana. Zan kira ki, sai ki samu a faɗa wa babanta kafin mu zo," ya faɗa a taƙaice cikin jin daɗi. Inna dai shiru ta yi bata ce komai ba, miƙewa yana cewa, "Bari in yi sallah," ya faɗa. Fita ya je aka ba shi ruwa cikin gora. Ya yi alwala. Inna fitowa ta yi wayar tana nuna musu, duk amsa suka yi suna kallo suna ganin kyawun wayar. Mudassir na dawowa daga masallaci Inna ta faɗa mishi ya je ya faɗa wa mutanen gidan maganar Hajjo. Haka kam aka yi. Ya faɗa musu komai. Insha Allah da ya koma dad ɗin zai zo nema mishi auren Hajjo. Wata ƴar uwar Inna buɗe baki ta ce, "Ikon Allah. Ya aka yi har ya san wata Hajjo?" ta faɗa cikin tsananin kishi da baƙin ciki. Inna shiru tai, ta san daman za a yi haka. Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.